Labaran. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta musanta rahoton da ke yawo cewar shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa. Wannan na kunshin cikin wani saƙon murya da mataimakin shugaban hukumar Dr. Mujahid Aminuddin ya aiki wa da manema labarai da ranar yau a Kano. Tun da fari raɗe-raɗen ajiye aikin na Sheikh Daurawa ya fara ne a kafafen sada zumunta, biyu bayan kamawa, hukuntawa da kuma sakin 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya daga wani gidan gyaran hali a nan Kano. Amma kuma dukkanin wani yunkuri na samun ƙarin bayani daga hukumar ta Hisba ta cira, yayin da Sheikh Daurawa da kuma Dr. Mujahideen 'yan jarida suka kasa samun su a yammacin yau. Har yanzu dai a nan jihar ta Kano, inda gwamnatin jihar Kano ta nana ta cewar ba za ta tsoma baki akan tuhum da ake yi wa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ba, wadda ake zargi da yada wasu faifan bidiyo da ba su dace ba a shafukan sada zumunta. A wata sanarwa da kwamishinan yada labarai na jihar Baba Halilu Dan ya sanya wa hannu, ta bayyana a matsayin abin da bai dace ba da ake ta yada jita-jitar cewa gwamnatin jiha ce ke da alhakin sakin Murja daga gidan gyaran hali. Gwamnatin tana sane da batun abin da ya shafi shari'a ne, kuma ba za ta yi katsalandan a cikin shari'a ba domin samar da sakamakon da ya kamata. Sai dai sanarwar ta kara da cewar wani sabon zargi da ake yi wa shahararriyar 'yar TikTok din ne ya sanya aka ɗauki ta domin yin bincike, inda ta kara da cewa har yanzu shari'ar tana ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci.
Babban kwamanda janar na Hizba na jihar Kano, a Sheikh Al-Imam Amin Ibrahim Daurawa, yana nan a matsayinsa, ba saukar da.
Ai mana afuwa saboda wannan kutsen sauti. Shugaban ƙungiyar dillalan magunguna ta ƙasa NAPMED, Misbahu Yahaya, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta umarci jami'an tsaro da su bar musu wurin sana'arsu, biyu bayan umarnin kotu na su rufe shagunansu tare da tashi daga kasuwar. Wannan sun ce saboda a ba su damar buɗe shagunan su. Ya bayyana hakan ne a yau lokacin da dubban mambobin ƙungiyar suka yi tattaki zuwa gwamnatin jihar Kano. Sun kuma kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya sanya baki a cikin rikicin da ake yi tare da karɓe ikon keɓantacciyar cibiyar hada-hadar magunguna da ke ɗan a nan jihar Kano.
Mu mutane ne masu son zaman lafiya. Hakkin shugaban in kare rayukansu da lafiyarsu da dukiyarsu. Shi ya sa muka tashi muka kawo koken mu da za a share mana hawayen mu da izinin Allah. Mu ba mu ƙi mu koma ko ina gwamnatin jihar Kano take so mu koma ba, don mun san za ta mana adalci. Amma abin da muke roƙon gwamnatin jiha a mara lokacin staff shine a yi revoking ɗin wannan gurin ya dawo hannun gwamnatin jiha. Don mun san za ta yi mana adalci.
Wakilinmu ya rawaito wakilinmu wanda ya bibiyi yadda lamarin yake a kan titin Niger yau ya lura cewar dukkanin shagunan sun kasance a kulle da kwado, yayin da masu shagunan ke tsayuwa cikin rana suna sauraron abin da kaji ya zo. Da suke magana da Arewa Rediyo, 'yan kasuwar sun koka kan tsadar yin haya a kasuwar ta Ɗan Gauro, inda suka jaddada cewar wajibi sai sun biya sama da naira miliyan 1 kafin su sami shago a gurin, a maimakon naira 300,000 da suka saba biya a halin yanzu. Da ke mayar da martani a madadin gwamnatin jihar Kano, shugaban ma'aikatan ofishin gwamna Shehu Wada Sagagi ya tabbatarwa da mambobin ƙungiyar cewa gwamnati za ta yi zuba akan lamarin tare da ɗaukar matakin da ya dace. Yake kira ga 'yan kasuwar da su kwantar da hankulansu. Sagagi ya ce gwamnatin jihar tun ta gayyaci shugabannin yawancin hukumar NAFDAC da sauran masu ruwa da tsaki domin wani taron gaggawa a gidan gwamnati. Ya kara da cewar abu ne mai mahimmanci da a ji koken 'yan maganin, duk kuwa da taron da za a yi bayan tattakin wanda zai hada da shugabancin ƙungiyar ta masu siyar da magunguna.
Maganar da kuka yi na ɗan goro, shi ma zan gaya wa gwamna, zai duba ya gani abin da ya fi wa al'umma alheri, gwamnati shi za ta buƙatar gwamna a nan ya ga cewa nan da shekara ɗaya biyu kowa a nan da shagonsa cikin girma. Gwamna, kuka ce mai girma gwamna, mun ga tiritiri da kake da ƙananan yaran na asibitocin nan, mu ma ga gudunmawar mu na magunguna. Na yi magana da shi, ya nuna damuwarsa. In fact, ni abin da na ce ma, na ce escort su zo su zauna, ya ce shi bai yarda ba, a kira kowa da kowa a yi bayani a gaban kowa da kowa.
Wakilinmu Ado Ɗan Ladi Farin Gida ya rawaito mana cewar tuni an fara taron a lokacin hada wannan rahoton da yammacin yau. Shugabar sashen koyar da al'amuran da suka shafi halittar ɗan adam na Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Maryam Nasir Aliyu, ta buƙaci gwamnati a dukkan matakai da su hana ko kuma ƙayyade amfani da tabar sigari a manyan makarantu a wani ɓangare na ƙoƙarin samar da cibiyar da bata da ta'ammali da taba sigari. Dr. Maryam ta yi wannan roƙon ne a wani taro da wata ƙungiyar matasa mai rajin kare al'umma daga shan taba sigari ta shirya. Tana mai cewar ya kamata a kana shan taba sigari a cikin makarantu domin daƙile matsalar kisa da tabar ke haddasawa. Dr. Maryam, wadda kuma mai fafutukar yaƙi da cutar daji ce, ta bayyana rashin jin daɗinta yadda shan taba sigari ke kan gaba wajen kawo cutar sankarar mama da ta huhu, inda ta jaddada cewar samun haɗin gwiwa wajen hana shan taba a manyan makarantu zai taimaka matuƙa wajen daƙile yaɗuwar cutar kansa.
Shan taba sigari yana da illa ba ga wanda yake sha kawai ba, har da wanda suke a kusa da shi da kuma ma sauran al'umma gaba ɗaya. Yawancin kansa da ake yi ta dalilin shan taba sigari ne. Sai kuma wanda ake sha a kusa da shi, shi ma yana da nashi haɗarin. Banda cutar kansa kuma akwai wasu cututtukan da dama, musamman da suka danganci numfashi. Dama dai akwai doka da ta hana shan taba sigari a fili, musamman a ma'aikatu ko jami'an gwamnati. To muna kira dai da su ƙara sa ido, saboda akwai 'yan joint joint da ake wurin da ɗalibai suke haɗuwa kuma suna yin wannan shaye-shayen. Kuma ya kamata makaranta ta sa ido ta ga cewa an daƙile wannan abu saboda kowa zai amfana.
Da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Sadiq Shehu Abubakar, ya koka kan yadda matasa masu shan taba ke karuwa a jami'ar, yana mai jaddada cewa domin magance illolin da shan taba sigari ke haifarwa, dole ne hukumomin kula da manyan makarantu su samar da wuraren shan taba a cikin makarantu.
Mun je BUK, mun samu Dean Student Affairs, kuma mun samu Dr. Maryam from Yusuf Maitama Sule University shiga mana gaba a sa wani doka musamman ma wanda ta hana shan shi taban nan a cikin mutane, kuma ta ba mu doka na saka billboard dinmu a cikin makaranta wanda zai hana misali shan taba a wasu gurare da sauransu, kamar guraren da ɗalibai suke taruwa suke cin abinci, saboda mutane miliyan 27 suna kamuwa da wannan shi second hand smoke ɗin nan.
A nan kuma akalla iyalai 14 ne suka rasa matsuguni a lokacin da gobara ta tashi a gidansu da ke unguwar Badawa bayan cocin Assemblies of God a ƙarshen mako. Gobarar da ta tashi da misalin ƙarfe 2 na rana ta lalata dukkanin ɗakuna 14 da suka hada da kayan ɗaki da kuma kayan abinci. A wata hira da aka yi da su a yau, wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun bayyana cewa sun yi asarar dukiyoyinsu sakamakon gobarar, da suka ce a halin yanzu suna rabawa da 'yan uwansu wajen samun wurin kwana. Waɗanda abin ya shafa sun bayyana alhininsu kan lamarin, inda suka buƙaci hukumomin da abin ya shafa a jihar da su taimaka musu wajen ganin rayuwarsu ta dawo daidai.
Ni na nima taimako ne ma gwamnati yadda za su taimaka mu waje mun samu mun ka dan zona. Yanzu ma an bani 2 weeks kawai mu tayi, kuma ga ba lafiya ne da ni. Na zo na buɗe ɗaki na ga hayaki kawai, aka kira iri yan masu kashe wutan nan.
Bayan ƙarfe 2 shine wuta so washen wannan gidan ne bayan a ba da wuta, shine wuta tashi kama gidan dan gaba ɗaya.
Mazauna unguwar Kwakwashi a nan jihar Kano sun damƙe wani kasurgumin barawo a lokacin da yake yunkurin sace wata transformer a da ke kan titin Zungeru zuwa Kwakwaci a karamar hukumar Fagge. A wata hila da wakiliyar Joy Gatson, wasu daga cikin mazauna yankin da suka tabbatar da cewa da ake zargin mai suna Ikenna an kama shi ne dumu-dumu da misalin ƙarfe 3 na safiyar yau. Mazauna yankin waɗanda suka koka da yadda na'urar transformer ke ci gaba da taɓarɓarewa, wanda a lokuta da dama ya jefa yankin cikin duhu, sun ƙara da cewa wanda ake zargin ɗan fashin waya ne da ke addabar unguwar.
Allah ya ba mu nasarar cewar mun kama shi, ai sai mu ma Allah godiya. Ragowar da suka rage kuma su ma Allah ya tona asirin su ranar da za mu kama, saboda gaskiya an sha wahala wajen kama shi fara wannan wallahi.
Sun yanka mana kebur ɗin ita kwana 3 da ya wuce, shine wayansu mutane suka zo suka jira su suka kama su ƙarfe 3 na safe. Sun zo za su ƙara yanka wayan transformer ɗin. Shi kuma wancan da aka kama, an kama shi da batirin wata mata.
Allah ya taimake mu, a cikin wa'annan mutane an fara samun guda ɗaya an kama. Zagewa za mu daɗe yi.
A halin da ake ciki, wata majiya mai ƙarfi da ta nemi a sakaye sunanta ta shaida a Arewa Rediyo cewar an mika wanda ake zargin zuwa ofishin 'yan sanda na Kwakwaci tare da wasu jami'an civil defense da na KEDCO.
Idan muka bar nan Kano kuma, a birnin Zazzau an fara aikin sabunta babban masallacin Juma'a na Sarkin Zazzau Abdulkarim wanda ke Kofar Zazzau da kwanaki ya rushe. Masallacin ya kasance a rufe tun cikin watan Agustan shekarar da ta gabata bayan faduwar wani ɓangare na masallacin wanda ya sanadiyar rasa rayuka wasu mutane takwas da samun raunuka a cikin masallacin. Idan za a iya tunawa dai, wannan dai bayan rugujewar masallacin, Mai Martaba Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya kafa kwakwaran kwamiti domin samar da sabunta gina masallacin. Tsohon mataimakin shugaban kasa kuma Sardaunan Zazzau Muhammad Namadi Sambo na ne ke jagorantar wannan kwamiti na sabunta ginin masallacin. Karamin ministan tsaro Bello Matawalle ya sake jaddada haramcin yin amfani da kajin sojoji a faɗin ƙasar nan. Matawalle ya ce duba da yanayin tsaro da ake ciki a ƙasar nan, shi ya baiwa jami'an sojoji da na 'yan sanda damar su yi amfani da kakin ne kawai idan suna gudanar da aiki tare. A wata sanarwa ranar Litinin wacce daraktan sadarwa, yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ma'aikatar Henshaw Ogubike ya fitar, ta ce Matawalle ya gargaɗi hukumomi da su yi amfani da umarnin. A cewar ministan, yanayin tsaron ƙasar nan a halin yanzu bai bayar da damar yin bai ba wa mutane da ko kuma hukumomin da ba su dace ba yin amfani da kakin sojoji barkatai, inda ya kara da cewar hana hukumomin da ba na soji yin amfani da kakin an yi shi ne domin kawo tsafta da daidaito a cikin harkar. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da ke ikirarin su ne waɗanda jam'iyyar APC ta tsayar gabanin zaɓen jihar Edo da za a gudanar a ranar 21 ga watan Satumbar bana, Honorable Aman Anamero Deka, ya je sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja inda ya buƙaci a bashi shaidar lashe zaɓen fidda gwani. Idan za a iya tunawa, jam'iyyar APC a Asabar ɗin makon da ya gabata ta gudanar da zaɓen fidda gwani a Benin, babban birnin jihar, inda aka sanar da 'yan takara guda uku a wurare daban-daban. Da Keri, wanda ya yi wa sakatariyar jam'iyyar tsinke da ranar yau, ya tafi kai ɗaya zuwa ofishin shugaban jam'iyyar inda ya mika masa wata wasiƙa wacce ke ayyana cewar shine ya lashe zaɓen fidda gwanin. Da majalisar ya yi ikirarin cewa shine ya sami kuɗi mafi yawa yayin zaɓen fidda gwanin. Gabanin zaɓen fidda gwani na ranar Alhamis 22 ga wannan watan, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP ya amince da jerin sunayen wakilai na zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar Edo da za su tsayar da ɗan takara a zaɓen gwamnan jihar da za a yi ranar 21 ga watan Satumba. A wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Depo Olubunaba ya fitar, ta ce kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta amince da gudanar da zaɓen fidda gwani da za a gudanar a filin wasa na Samuel Ogbemudia a birnin Benin. Ya kara da cewa hukumar ta kuma amince da gudanar da zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar Edo da za a yi a ranar Alhamis 22 ga wannan watan. A cewar sa, masu neman tsayawa takara, shugabanni masu ruwa da tsaki, mambobin jam'iyya da sauran jama'a da za su san ranar da wurin da kuma za a gudanar da zaɓen. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo gida Abuja bayan taron ƙungiyar haɗin kan Afirka da aka yi a Addis Ababa da ke ƙasar Habasha. Yayin da ke ƙasar, shugaban ƙasar ya halarci taron ƙungiyar karo na 44 tare da shiga cikin wasu tarurrukan ƙarfafa alaƙa a wani ɓangare na taron. Tinubu ya haɗu da sauran shugabannin Afirka domin gudanar da tarurruka masu mahimmanci akan zaman lafiya da tsaro, sauyin yanayi, tare kuma da hanyoyin da za a bi wajen ganin cewar nahiyar ta samu wakilci a cikin ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki na G20. Shugaban ƙasar ya samu rakiyar wasu ministoci da manyan jami'an gwamnati inda ya kwanaki 3 a ƙasar ta Habasha. Layukan man fetur sun sake kunnowa a Abuja, babban birnin Najeriya, duk da wahalhalun da ake ciki wanda ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar nan. Rahotanni na bayyana cewar hakan na zuwa ne bayan da direbobin tankar man fetur suka sha alwashin daina ɗaukar mai saboda rashin kyawun yanayin aiki. Alhaji Yusuf Lawan Uthman, shugaban ƙungiyar masu motocin haya ta ƙasa, wanda ya sanar da yajin aikin, ya ce sun ɗauki matakin ne saboda abin da suke kashewa wajen gudanar da aiki ya fi abin da suke samu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM.
Daga ƙetare, ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Rwanda da goyon bayan ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 da ke gabashin ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda ya janyo kakkausar suka daga Kigali. A wata sanarwa ranar Asabar, sashen tsaro na ƙasar Amurka ya yi Allah wadai da ƙaruwar tashin hankali, inda ya kira ga ƙungiyar ta M23 da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa tare da janyewa daga guraren da take a halin yanzu a kusa da yankunan Sake da kuma Goma. Ya kuma kira ga Rwanda da ta gaggauta janye dakarunta daga Congo da sauran makaman da ta dasa a ƙasar. Waɗannan kalaman sun janyo kakkausar suka daga Kigali, inda ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar ya ce jawabin na Amurka bai dubi ainihin abin da ke faruwa ba, kuma wajibi ne Rwanda ta kare kanta daga ayyukan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wanda ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar. Daga sauran sassan duniya, Yulia Navalnaya, uwar gidan jagoran 'yan adawa na Rasha Alexei Navalny, ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya kashe mijin nata, inda ta sha alwashin ci gaba daga inda ya tsara kwanaki 3 bayan ya mutu a wani gidan yari da ke ƙasar. Jawabin nata na faifan bidiyo na zuwa ne baya da Kremlin ta ce tana gudanar da bincike akan musabbabin mutuwar tasa, yayin da babarsa Yumila aka hana ta gawar ɗan nata a rana ta uku bayan mutuwarsa. Navalnaya ta tsaya tare da mai gidanta lokacin da ya dinga shirya zanga-zanga tare da fitar da shi daga ƙasar lokacin da aka sanya masa guba, kafin kuma ta dawo tare da shi birnin na Moscow a shekarar 2021. Wannan na zuwa ne wata guda gabanin zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Rasha, wanda Putin yanzu haka zai yi ba tare da ɗan adawa ba.